Kawai da ya ga su mala'ika Jibril duk ya san su. Na kasa ala aqibai, sai ya fara baya baya yana fita a taro. Wakali ya ce inni bari'un minkum, ba ni ba ku, inni ara ma la tarawna, ya ce ina ganin abin da ba ku gani. Inni akafullah, ya ce ni dai ina tsoron Allah. To amma su da ya ce musu la galiba lakumul yawma minan nasi wa inni jarun lakum, ai ya basu abu. Kuna fahimta?
Na'am.
To yanzu wani haka ana tada appointment, in an sha ruwa ina zuwa, shi zai kai ka.
Gaskiya ne.
Allah, duk wannan shirye-shiryen in an sha ruwa za ka je ka same ta kaza kaza kaza, shi zai kai ka. Ka je ka cinye azuminka a wajen. Haka ne. To in aka yi mummunan aiki, annabi ya ce a bi da kyakkyawan aiki, kai ka yi kyakkyawan aiki ka bi da mummunan aiki, ai an yi asara.
Gaskiya ne.
Wa atbi sayyi'atal hasana. Lokacin da mutum yayi ba daidai ba, ya tuba ya gyara yayi kyakkyawan aiki, kai kuma ka yi kyakkyawan aiki sai ka zo ka bi shi da mummunan aiki. Haka ne. Da yawan mutane ina gaya maka watan Ramadan din, watan Ramadan ran sallah wallahi da karuwai suke wuni. Ran sallah da karuwai suke wuni. Haka ne. Ka yi azumi 30 a Ramadan, ka je ka yi buɗe baki da zina. Wani ran sallah, ran sallah da karuwa zai wuni. Haka ne. To duk shi ɗan ke shirya maka wannan abun, kuma wallahi iya damuwarsa a ce an ɗauko gawanka ka mutu da karuwa a hotel, shi ta kai mishi kun rabu lafiya da shi, kai kuma can ta je ta ƙare maka da Ubangijinka. Ai ko a filin alkiyama ai yana faɗa.
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم.
Wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr, bayan an yi hisabi an gama komai a filin alkiyama, to shaytan zai yi jawabi wa jama'arsa, zai ce inna Allaha wa'adakum wa'adal haqq, Allah ya muku alkawari, alkawari na gaskiya. Idan kun yi imani kun yi aiki mai kyau, ga sakamakon da zai muku. Wa wa'adtukum, ni kuma na muku alkawari, fa
Fa akhlaftukum.
Fa aklaftukum, to gashi na saba muku ban cika alkawari ba. Ko giya ko wiwi ko sigari kaga mutum na sha, wai yana so ya samu dama dama ne. To a ina dama dama? Ina za ka samu kwanciyar hankali? Ina kwanciyar hankalin yau sai ka sha, na gobe ma sai ka sha, na jibi ma sai ka sha. To ai yawan shan ma rashin kwanciyar hankali ne. Saboda ka wani abu ne da zai zama sanadiyar taɓewarka a duniya da lahira, sai ya saƙa maka za ka samu sauƙi da shi. So idan ka biye mishi ka je ka sha taban, ka sha wiwi, ka sha kaza, ka sha kaza, a anguwarku kawai kimarka da za ta zube ko bashi ka nema ba da a baka ba. Yanzu ka samu hutu?
Na'am.
Amin. To haka zai yi ta saka. Ya ce to na saba alkawari. Ma kana liya alaikum min sultan. Ya ce amma ba da ƙarfin tsiya na sa ku kai waɗannan abubuwan ba. Illa an da autukum fastajabtum li, yace da awa ne kuka amsa mini. Fala talumuni wa lumu anfusakum, zai ce kar ku zarge ni, ku zargi kanku. Ma ana bi musrikikum wa ma antum bi musriki, yace ba zan iya muku komai ba, Ba zan iya ceton ku ba, ba za ku cece ni. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Kuma na kafirce ma duk haɗa ni da Allah da kuka yi, ya ba ku umarni kuka kibi kuka binawa, ya ce to ba ruwana. A filin alkiyama yake wannan jawabi.
Injin kai.
To duk wannan abin da yake saka maka zai barka a ruwa. Eh. To duk al'ummar da kaga ta taɓe, wannan alwashi da yayi, qala rabbi bima agawaitani la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in. Dama ya ce zai kayatar, to ka kiyaye kanka.
Na'am.
Duk lokacin da ka san abu ba kyau, ka ji abun kana yunkuri, wallahi shi yake saka maka. Kuma iya abun da yake so ku rabu shine irin rabuwan da suka yi da Adawa. Ai kun ga yadda aka rabu, irin rabuwan Samudawa, irin yadda ya ma Fir'auna da Hamana da Karuna, irin yadda ya ma Qurayshawa a Badar.
Mm. Mm.
To haka kai ma yake so ya maka. Duk wannan abun ne. Ce maka to ai an zalunce ka, an danne muku hakkinku, kawai ka ɗauki makami, sai ka ɗauki makami ka je ka fara kan mai uwa da wabi. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce fa inna Allah yudillu man yasha'u wa yahdi man yasha. Allah na batar da wanda ya ga dama ya shirya da wanda ya ga dama bisa hikima irin nashi.
Mm.
Fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat. Allah ce kar ka tafiyar da ranka bisa bakin ciki a kansu. Ma'ana kar ka halakar da kanka a bakin cikin waɗannan kafirai.
Na'am.
Ka yi wa'azi, ka yi wa'azi, ka kira su, ka kira su. Amma ka sa ma kanka dole sai sun yi imani. Fala'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asas. Fala'allaka baqi'un nafsaka alla yakunu mu'minan. Allah ce misha wala tahzan alayhi. In kai ka wuce ka tafi. Shiriya ba a hannunka take. Kar ka halakar da kanka a kansu. To duk yadda baka so, ai akwai inda ake sai da giya.
Mm.
Wani kuma sana'arsa kenan, garinsu ne, garinsu ne, shine dilan ƙwaya a garinsu, mahaifarsa ne, shine dilan shigo da wiwi mahaifarsa. Matasan garinsu ne za su sha. Ana biki, ana bukatan mahaddata alkur'ani, ana buƙatar likitoci, ana buƙatar masu da'awa, ana buƙatar injiniyoyi, ana buƙatar komai. Shi kuma na shigo da wiwi garinsu. Allah ya ce inna Allah alimun bima yasnaun. Allah masani ne game da abin da duk suke aikata. Allah ce ina sani.
Mm.
Kuma inna rabbaka labil mirsad. Allah ce ina jiran kowa.
Allahu Akbar.
Allah ya sa mu dace. To jama'a sai mu kwana nan, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora.
Amin.
Fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.